Assalamu alaikum 'yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na farraƙu, laƙani ne na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba wani da wata, ko raba wata da wani, ko raba wata da wata, ko raba wani da wani. Shine idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne ba, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da shi amma ta ƙi. To za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma saurayin ne yana zuwa wajen wata yarinya zance, sai iyayensa suka fahimci wannan yarinyar ba kamammiya ba ne, sun hana shi zuwa amma ya ƙi. To za su iya amfani da wannan sirri domin su ga sun raba shi da ita. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu ko mata guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, suke yin wata alaƙa. Amma sai aka fahimci a wannan abokantakar, a wannan alaƙar ba alkhairi a ciki, ko ana tsoron kada ɗaya ta ɓata ɗaya daga cikinsu, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai aka fahimci ubangidan nan yana cutan yaron, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma yaron ne yake cutan ubangidan, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ita dai farraƙu ana yin ta ne don raba wani da wata, ko raba wata da wata, ko raba wani da wani, ko raba wani da wata insha Allahu ta'ala. In dai har an fahimci ba alheri a tsakaninsu, ba za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi wannan sirri, sirri ne na farraƙu, laƙani ne na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. In dai har aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da shi amma ta ƙi, ba za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma saurayin ne iyayensa suka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, sun hana shi zuwa yaƙi, to za su yi amfani da wannan sirri domin su ga sun raba shi. Ko kuma mace da mace ne suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci ɗaya daga cikinsu ba mutumiyar kirki ba ne, ana tsoro kada ta ɓata ɗayar, za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su, an shiga tsakaninsu insha Allahu ta'ala. Ko ubangida ne da yaronsa, sai ya zama ubangidan yana cutan yaron, za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko yaron ne yake cutan ubangidan, za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke abokantaka, shi ma ga akwai cutarwa a ciki, za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Wannan farraƙu ne, in dai ana so a raba wani da wata, to za a yi amfani da shi. Ana so a raba wata da wata, za a yi amfani da shi. Ana so a raba wani da wani, to za a yi amfani da shi insha Allahu ta'ala. To sai dai ita wannan farraƙun ba za mu faɗa muku ga yanda ake yin ta ba, har sai in mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so zai yi ta. In mun ga ya dace ya kamata a yi, to sai mu faɗa masa ko kuma mu masa. In kuma mun ji abin bai dace ba, bai kamata ba, to dama ba mu faɗa ma balle mutum ya aikata. Kuma insha Allahu 'yan uwa, kamar yadda muka faɗa muku, ita dai wannan farraƙun Ba za mu faɗa muku ga yanda ake yin ta ba, sai in mutum ya faɗa mana ga akan abin da yake so. In mun ji abin ya dace, ya kamata so. In kuma mun ga abin bai dace ba, bai kamata ba ma, shi kenan. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallakar budurwa, mallakar bazawara, mallakar ubangida. Kuma muna ba da taimako a ɓangaren mallakar saurayi ko bazawari. Muna ba da taimako ɓangaren kasuwanci da neman jama'a. Muna ba wa 'yan mata ma sirri don samun mazaje na aure. Kuma sannan muna ba da taimako ɓangaren kasuwanci da dai sauran buƙatu na alkhairi gaba ɗaya insha Allah. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu, ya mana jagora, ya ba mu sa'a duniya da lahira. Bisalam.